Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
To jama'a masu kallo ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma kudurorinsu da kuma manufofinsu dangane da al'umma waɗanda da wasu muradunsu waɗanda suke ganin za su cimma haka. Jam'iyyun adawa mukan ba su dama a hukumance a kuma yadda ita kundin tsarin mulkin Najeriya ta tanadar domin bayyana wani abu da suke ganin cewar gwamnati bata yi daidai ba, ko kuma kalubalantar gwamnati, ko kuma jawo hankalinta, ko kuma yi hannunka mai sanda. Wannan shiri da yadda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin tare da ni Abdul Fattah Hassan da nake shirya nake kuma gabatarwa. A yau a cikin shirin zamu yi dubi ne dangane da rikita-rikitar da yake faruwa a siyasar Najeriya. Bayan zaɓen shugaban kasa mun ga ababe da dama sun faffaru, raɗe-raɗe, ƙarerayi, ababe zato da wasu abubuwa, jefa juna kalmomi masu dai wanda za su wanke kafafunsu zuwa kotu kam sun wanke kafafunsu zuwa kotu, suna can sun rungume hannu suna jiran su ji me kotu za ta gaya musu. To waɗannan su ne waɗanda suke da karsashin wato samun kwanciyar hankali a cikin zukatansu. Ba wasu kuma suna can suna rungume da hannu, sun saki hannu kawai, sun saki baki, suna cewar kawai su suna ganin cewar allan fir waɗannan wannan mulkin za ta iya dawowa hannunsu. To kuma dai menene a yanzu abin da ya tabbata ya riga ya tabbata, domin kuwa yanzu kwanaki suna ta ƙara gabatowa, abubuwa kuma suna ta ƙara canzawa, tare da fatan da Allah tabbatar da mana da mafi alheri. Zuwa yanzu bayan kammaluwan duka waɗannan abubuwa ɗin, rikita rikita yanzu ya faru ya koma kuma kallo ya koma sama, inda a yanzu ana ta magatun rikita rikitar wato a shugabancin majalisa ta 10, wanda wasu da dama sun bayyana sha'awarsu tun tashin farko da cewa su sun bayyana sha'awarsu dangane da maye gurbin shi wato a Ahmad Lawan da kuma Femi Gbajabiamila a can majalisar ta wakilai da dai makamantansu, wanda wasu kuma yanzu suna can sun ɗana tarkonsu, suna ganin cewa wasu mukamai za a ba su, so suna ganin cewa ai sun wahala a gwamnatin na ya kamata a yi da su. Wasu kuma suna ganin cewa ba a yi da su ba, amma suna ganin suna da uwa gindin murhu, za su lallaba dai su ma din su ce a yi da su. To kuma dai menene, mun zuba ido muna kuma gani muna kuma sauraro. Yau ma kamar yadda aka saba akwai babban bako wanda yake kuma ba bako bana dukkanin shirye-shirye mu a wannan gida idan kana kallon mu daga sashen Turanci har zuwa sashen Hausa, Honorable Adamu Garba, wanda yake gogagge ne a fannin harkar siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da fashin baki. Amma kafin mu je gare shi, bari mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da nukan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa Yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kafin zuwa hutun rabin lokaci na bayyana muku cewa muna tare da Honorable Adamu Garba, wanda yake a dan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum da shari'a akan al'amuran yau da kullum, kuma shine shugaban mamallakin wato kamfanin na IPI Solutions, wato da yake nan gida Najeriya yake gudanar da ayyukansa. Honorable, barka da shigowa.
Na gode sosai, barka da.
To alhamdulillah, kwana biyu, ya rikita rikitan siyasan ƙasar nan?
Alhamdulillah. Na ji kayi introduction ɗazu yadda ake rigingimu Abubuwa, turo wayannan duka wayannan, wato tsari ne na demokradiyya.
Ta ko ta ina. Na'am, haka demokradiyyar ta gada.
Haka ta gada, wannan gadon shi ne. Kaga daga nan kuma a hankali yanzu muna tafiya, an gama ta maganar shugaban kasa, ana so a shiga zaɓe na majalisa, so kaga abun yana ta tafiya a hankali.
To amma bari Bari ɗauki wani kalma cikin kalmominka da kai amfani da su a yanzu kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
har gwamnatin ta kare.
Kenan haka yana nuna cewar Najeriya ta fara girma a dimokuraɗiyya, kamar yadda muka ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana faɗa dangane da cewar 'yan Najeriya sun zaɓi son ransu, inda yake jajanta wasu gwamnoni da yawa wanda sun so zuwa majalisa amma mutane al'umma suka hana su.
Ai na ce maka idan ka duba ma a duniya, idan aka ce za a ɗauki abin da ake kira democratic credentials, wato matsayin Najeriya a demokradiyya, muna ɗaya daga cikin wata ƙasa wanda ta bada mamaki, saboda demokradiyyar mu kwata-kwata shekara 24, amma a cikin shekara 24 nan mun canja gwamnati ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, yanzu muna na bakwai. Canja hannu ya koma daga wannan, kaga Obasanjo ai guda biyu yayi. Sannan yan ruwa da Jonathan suka zo, idan ka hada ka samu biyu. Sannan idan ka dawo kan Buhari, shi kan shi biyu yayi. Yanzu an koma kan Bakwai.
An koma na bakwai.
Sannan sai a je kotu, wasu su yi rigingimu, wasu su yi waye-waye, har a je Supreme Court ko a ci ko a faɗi. Daga nan haka ake ta kwaba, amma har yanzu ana demokradiyya. Yana wuya a samu ƙasa wanda ake kiransu third world countries su yi irin wannan kamar yadda mu Najeriya muka yi. Shi yanzu haka idan ka dubi ƙasashen mu na nahiyar Afirka wanda suke kewaye da mu, duk ba za su iya irin wannan ba.
Na lalle.
Ka gane su, wannan ya nuna mana akan cewa demokradiyyar mu ya girma sosai. Kuma wani abun da shi shugaba Muhammadu Buhari yayi wanda nan gaba za a yi ta celebrating nashi, na yi ta maganganun nan anan kuma sai an gani, shine ya ɗauki power na ba da mulki a Najeriya ya bar wa Allah da kuma talakawa masu zaɓe. Yanzu talaka su ne za su zaɓi wa suke so ya zama shugabansu, saboda kawo wannan technology na BVAS da kuma tsari da aka sa na INEC ya tabbatar da cewa idan ba talaka sun zaɓe ka ba, ba ka ci zaɓe ba. Shi yasa zaka ga manya-manyan mu ma na party mu, yawancin su a wurin mazaɓan su sun faɗi zaɓe, nuni a nuniya akan cewa wato zaɓen nan talaka ne yake yi. To saboda haka idan mutum ya samu mulki a Najeriya, idan bai kyautata talaka ba, shi da dawowa kuma sai wani ikon Allah. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu a
Kana daga cikin na gaba-gaba a kafafen watsa labarai da kuma shafukan sada zumunta wanda kuka ta tallata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Yau gashi Allah ya bashi nasara, wanda zuwa yanzu gashi nan na abubuwa suna nan kai ya riga ya cushe abubuwa ko wannan rigingimu ta ko ta ina, rikici na cikin gida, duk da ma dai ba a fara jiyo ta yi tsami ba tukun, don ba ta yi tsami ta fito ba.
Tukuna.
To amma mu dubi shi, me kake kallon tunanin shi Asiwaju game da ƙasar nan a yanzu, tunda ganin cewar har yanzu ya ce shi wato mutum ne mai tunani, mutum ne mai nazari, kamar mikiya ne mai hangen nesa. A iya cewa duk a yanzu nan da ake ciki da tafiye-tafiye nan da ya har yanzu ma magana da muke baya ƙasar nan, wani irin shiri ne kake gani yake wa Najeriya?
Ai ina ga a cikin shugabanni da muka samu a tun da muka fara demokradiyya, babu wanda ba wai kawai kyakkyawan niyya ya zo da shi ba, kuma ya zo da kyakkyawan tsari kamar si Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka yana ɗaukar lokaci ya yi dubiya, ya ga su waye ne irin mutane da zai tafi da su a samu a kawo ci gaba a ƙasar nan. Kuma idan ka duba za ka ga a tsarin Najeriya tun 1999 zuwa yanzu, tun da muka dawo tsarin demokaradiyya kenan karni na huɗu, har yanzu duk yawancin waɗanda suka ci shugabancin Najeriya za ka samu akwai wasu manya da suka daddafa musu, aka kamo su, aka zo aka ɗora.
Don ko shugabanmu Muhammadu Buhari ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, sai da aka yi ta haɗayya kafin da aka samu mulki a shekara 2015. Amma shi wannan Tinubu ƙoƙarin shi ya yi faɗa, ya juya, ya shiga, ya faɗi, ya tashi. Babu wasu manya-manya da suka ce su suka daddafa suka dora shi. Ƙoƙarin shi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya zama shugaban ƙasa. So saboda wannan tunanin, saboda wannan dama da ya samu, shine tunanin shi ne yadda yake tunanin yadda zai tsara gwamnatin shi. A wato abubuwa da nake ji kenan su ne yana so kuma ya yi tsarin da zai kyautata wa ƙasan, ya kyautata wa talaka yadda ya dace. Waɗannan alƙawururuwa da ya ɗauka wa Najeriya su ne abin da suke gaban shi yanzu. Ba abin da ya sa a gaba shine ya tantance su waye zai jawo kusa da shi, a tabbatar da cewa ba a ci amanan 'yan Najeriya ba. Ni abin da na sani kenan akan abin da yake ƙoƙari a kai.
To, a ababe da yawa suna ta kan faruwa da zuwa yanzu, wanda kake ganin cewar shin idan muka dawo ɓangaren shi Asiwaju din kansa da misali makarrabai da ake ganin cewa za su ministoci waɗanda ake ganin cewar zai iya yin aiki tare da su. Sau da dama idan aka ce yau misali an kafa gwamnati, yawanci za ka ga waɗanda suka tura mota sai ta ba su da hayaki. Shin ana ganin cewar za a maimaita, Asiwaju zai iya maimaita abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya a mulkinsa, na ganin cewar yanzu idan akwai ministoci da yawa ɗaiɗaiku a cikin ministocin nan da aka san su, wanda su ba a ma taɓa tunanin za su yi harkan siyasa ba, ba su sha wahala a jam'iyya ba, kawai aka ɗauko aka ba su mukamin minista aka tabbatar musu? A matsayin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mutumin da ya jima ya kusan karar da rayuwarsa akan hidima ma al'umma da kuma ɓangaren abu shafi siyasa, shin kana ganin cewa hakan zai iya maimaita?
A ina, ai ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Shi ai da abin da ya shafi wannan tsarin ne da shugaban Muhammadu Buhari sun sha bamban sosai. Kar ka manta fa, a Lagos deputy shi ma guda uku ya canja. Idan ba ka yi deputy ne ta tafi ka ba shi wuri. Fashola, tsohon gwamnan Lagos, yana chief of staff nashi, sai da ya gaya mana a wani taro, ya ce ya kai su 10 Tinubu na korin shi yana dawo da shi.
Sau
10, tafi na kore ka, sake ce so ke dawo in ya gyara. Ka gane? So bayi da wasa. Ko ka yi aiki a tafi da kai, ko baka yi aiki ba ka fice. Shi haka yake. Ba mutum ne ma wanda zai iya wato ɗaukan alfarma ya sa a kai ba, ko da baka daidai kawai dan maneji saboda alfarma. A ban tsaman irin mutum ne irin wanda za a samu ba ne a shugabanci.
Ba maganar Alfarma da batun.
Babu, babu. In ka zo wuri, to ka tabbatar da cewa za ka yi abin da ka ce za ka yi. Idan ba ka yi, cire ka zai, ba zai kuma bata lokaci ba.
Haka ka'idansa
Eh, wannan shine ka'idansa gaskiya. Gaskiya, idan ka dubi tarihin shi gaba ɗaya ne tafi da al'amuransa haka suke. Kuma idan ka ɓata mishi, misali kana kusa da shi sai kai abin da bai dace ba, ka ɓata, bayan kuma ka san ga abin da ya dace, ka sake kai abin da ba daidai ba, har aka zo aka kama ka da shi. Idan ya cire ka daga layi, to sai ka koma ka fara daga farko. Misali idan kana daga farko da shi, kana ka fi kusa da shi haka, akwai mutane 100 da suke baya. Idan aka cire ka, to sai ka koma bayan mutane 100 nan ka biyo layi. Eh, haka yake shi, haka tsari su suke. So kaga da yake waɗanda suke jikin shi sun san da haka, kowa yana taka tsantsan kar ya laifi. Wannan kaɗai ya ishi duk wani minista ko DG ko wani mutumin da yake riƙe da wani parastatal a Najeriya ya tabbatar da cewa ya tsaya ya yi abin da ya dace ko kuma ya fice.
Na'am, haka ka'idansa yake.
Wannan haka
Baya ga wannan, mu dawo batun da ake ta a batun, menene ra'ayinka dangane da batun ƙungiyar wato Inyamurai ta Ohanaeze da suka mika buƙatar su ga shi zaɓen shugaban kasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mai jiran gado, dan suka gindaya wasu sharuɗa dangane da cewar idan yana neman goyon baya, daga cikin abin da suka zayyana shine hada ba su batun maganan shugabancin majalisar dattijai, sannan kuma da batun sakin Nnamdi Kanu. Menene ra'ayinka dangane da waɗannan guda biyu a cikin waɗannan ababe da suka nema a shi Asiwaju?
Su wato matsalar su wani lokaci sai sun yi fada sun faɗi, kuma sai su zo da sharuɗa. Mutumin da ya faɗi kan ba haƙuri zai ba.
Lalle ba wani shari'i da ya yi ba.
Wani sharuɗa za ka yi? Da a ce kana so ka kawo sharuɗa, sai ka zo tun kafin a fara faɗa a tafi tare da kai, ka ce ga tsaruka, idan aka yi nasara to ga naka. Saboda idan kaga idan aka yi tafiya aka yi nasara, sai a baka naka. Amma lokacin da ake tafiyar nasara ka koma gefe ka ce za ka yi adawa, bayan ka faɗi kuma sai ka ɗauko ka zo ka tattara jama'a ku Zo ku ce kuma ga buƙata.
Ka ce ga wata buƙatar ka.
Wannan ai ya zama kamar kusan marenin hankali ne. Yaya za a yi a ce ga baki ɗaya maganan da nake gaya maka, ƙungiyan wato ko kuma in ce kudu maso gabashin Najeriya, wato South East gefen Inyamurai, gabaki ɗaya total ƙuri'a da suka ba ma APC ta ci zaɓe kashi 1.5 ne Na gaba ɗaya ƙuri'u da muka samu na cin zaɓe, kashi 1.5.
Na'am, to bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci guda, alabashi da muka da shirin sai ɗara. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Bari mu juya ta wata na'ura, alabashi da muka da kuma shirin sai ɗara muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
Ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda muka je mu muka canza wata na'ura, ta da fatan za a gafarce mu. A yanzu kan shirin zai ci gaba, inda shirin ya karɓi bakoncin Honorable Adamu Garba. Ranka da barkan mu da dawowa. To, kana mana bayani dangane da batun waɗannan bukatu da su ɓangaren ƙungiyar Inyamurai suka nema a wajen shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Eh, to ai shine na ce ina ga kaman duk wannan tsarin bai ma dace ba. Da a ce suna so su gabatar da bukatunsu ko kuma su kafa wasu sharuɗa, da sai su zo a yaƙin neman zaɓe da su. Amma mun ga yadda zaɓen ya kasance, da aka fito zaɓe dukansu gaba ɗaya juya suka yi, suka yi nasu, dukkansu gaba ki ɗaya Peter Obi suka yi, kuma suka faɗi zaɓe. To ka faɗi zaɓe kuma ka ce zaka zo ka kafa wani sharuɗa? Ai ba zai yi ba. Sai dai ka zo ka ce a taimaka maka, a yi maka wani abu, amma mutum maganar sharuɗa ka su waɗanda suka wahala fa, waɗanda suka zubar da jini, suka zubar da zufa, suka tsaya, yan uwa, iyalai, mata, 'ya'ya, da aka tsaya aka bi layi aka yi zaɓe, sai a watsar da su saboda kai a biya maka bukatun ka, ai bai ba. Sannan wai a sakin Nnamdi Kanu, duka mu mun sa abin da Nnamdi Kanu nan yayi a Najeriya. Nnamdi Kanu nan bai da bambanci da Shekau wanda ya mutu da duk gabaki ɗaya terrorist da muke da su a Najeriya. Ya za a yi Allah ya sa mu kamo terrorist mu kawo jami'an tsaron Najeriya su je su ta yadda za a kashe kuɗi a kama shi a zuwa aji, wai haka kawai ku ci a sake muku shi saboda shi ɗan ku ne? Kaga wannan ai rashin adalci ne daga ma ciki. So irin wayannan abubuwa duka abubuwa ne wanda bai dace ma mu ɗauka mu daraja su ba, kawai mu yi watsi da su. Bai dace shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shiga mulki ta hanyar sassautawa wa'inda ko da ya sake za su je su ƙara kawo mana ta da zo tsaye ba. Kar ka manta an samu wannan matsalan, an kama shi. Da aka kama shi aka kawo shi kotu, aka kawo shi kotu, kotu ta ba da belin shi, gwamnatin Najeriya ta sake shi. Yana koma ya ce su ci gaba da kone-kone da kashe-kashe. Haka aka ci gaba da kone-kone da kashe-kashe, aka yi ta kashe mana mutane, aka yi ta yanka mana mutane, aka yi ta kona mana dabbobi. So haka aka yi ta yi. To saboda haka sai a zo a ci an sake shi, wannan ai ba mana adalci ba gaskiya.
Na baga wannan mudubi majalisa ta 10, inda yanzu rikita-rikita da kuma a maganganu suka da baibai wannan majalisa ta 10 ɗin nan, kasancewar bana akwai sababbin zubi, akwai kuma tsofaffin hannaye. Mun san cewar majalisa tana da abu guda biyu: tana da al'ada ka tana da kuma abin shafi doka. Doka shine tana da wani al'adanta na cewar lalle dole sai ka zamo wato tsohon dan majalisa ko kuma tsohon dan majalisar da ta sannan ka zama shugaba a wannan gida din. Sai kuma kana da wasu ababe dai da suka tanadar wanda su wannan ka'ida turancin su ne na majalisa. Idan ka duba a yanzu, kusan maganganu sun kare da wannan majalisa ta 10 din, rikita rikita tun daga batun mun ji abin da shi Sanata Ali Ndume ya fito yana maganar cewar ana amfani da kuɗi wajen saye shugabannin jam'iyyu domin wato a nemi a basu toshiyar baki dangane da batun shugabancin majalisa da dai makamantansu. Idan ka duba majalisa ta 10, abu ne wanda ya zo da wani yanayi, musamman ma wato aya cewa tun da aka yi Muslim Muslim ticket na cewar shugaba musulmi, mataimakinsa musulmi. Yaya abun yake, yaya kuma abun zai iya kasancewa, menene kuma hasashen ku?
Eh, wato na ji daɗi da ka fara da tsarin yadda majalisa take. Majalisa wuri ne wani wuri daban wanda dole sai an ɗauki 'yan lokuta an fahimci yadda tsarin wurin yake kafin nan akan iya samun ma nasara idan aka tafiyar da shi. Mafi aksarin wayanda suke shigowa sababbin zuwa, shekara 4 na farkon nan gaba ɗaya ana ɗaukar shi kamar sun shiga aji ne sun yi Da wuya suke gane ma me ma yake tafiya.
Lalle kam.
To shi yasa ake ba da muhimmanci ga waɗanda suka fi jumawa a wuri, wanda suka fi daɗewa, suka san tsarin wurin, su suka fi cancanta. Shi yasa idan ka duba zaka gani waɗanda suka fito takarkarin neman shugabanci, kamar yanzu misali a ce in ka je ta gefen South South an samu Senator Akpabio ya nuna interest, in an je ta gefen South East an samu Senator Orji Uzor Kalu ya nuna interest, idan aka zo ta gefen North West an samu Senator Barau Jibrin. Idan ka ajiye su ga baki ɗaya waɗanda suke takarar nan, zaka ga shi a cikin su su uku waɗanda su ne za a ce ranking members kenan, Senator Barau Jibrin ya fi su cancanta saboda shi kaɗai ne ma ya dawo na huɗu a cikin wannan gida. So saboda dacewa da sanin yadda tafiyar da wurin yake, da sanin yadda tsarin al'amuran majalisa yake, yana ɗaya daga cikin abun da ya kamata a duba. Kuma ba wai abu ne wanda ya shafi irin siyasan mu na ƙasa baki ɗaya ba, yadda ake ce a tunda a Kirista ya fito daga nan ya kamata a yi musulunci a nan, a tunda wani ya fito daga gabas wannan ya kamata ya fito daga yamma. Wannan wuri ne wanda idan mutum bai da ilimi, bai da cancanta, bai da fahimtar yadda wurin yake tafiya, kawai in ya hau gurɓatar da wurin zai gaba ɗaya. Shi yasa ba a wasa a ɗauki mutum wanda ba shi ya cancanta ba A kafa shi akan shugaban majalisa. Ƙasashe, manya-manyan ƙasashe na duniya kamar Amerika, za ka ga su da wuya ma ake canja senata a wurare. Kaga wannan Joe Biden yanzu shugabansa, sai da ya shekara 42 yana senata kafin nan ya tafi je zama vice president na Obama. Shekara 42, tun yana shekara 23 ya shiga Senate, bai bar wurin ba sai da ya shekara 42. Ba a wasa da irin wannan wurare, saboda irin ilimi da hikima da training da suka je suka yi a waje, da irin mutane da suka yi interacting da su, da relationship da suka yi establishing, da sanin yadda tsarin kundin mulkin Najeriya yake, da dokoki da aka tsawatar, aka gabatar, aka sa shugaban kasa ya sa hannu, da kuma tsare-tsare. In ka dubi abubuwa, akwai abubuwa da yawa da suke ɗinke, suke kunshe da tafiyar da al'amuran wato Majalisa.
majalisa.
To saboda haka dole sai an samu wanda ya fi cancanta. Shi yasa kaga mutane kamar mu muke ce a'a, to tun da cancantan ya zo ta yankin arewacin Najeriya, me yasa Sanata Barau Jibrin ba shi ya kamata ya zama Senate President ba? Saboda ya fi su cancanta, ya fi su shiri, ya fi su daɗewa a wannan gidan, ya fi su riƙe kwamiti masu armashi, sannan kuma ya fi su sanin yadda za a tafiyar da mutanen National Assembly. Sannan kuma wani abu babba shine mafi aksarin waɗanda suka ci zababbu sababbin mutane ne. Dole sai sun samu wanda zai nuna musu hanya. Idan aka ɗauko mutumin da aka ɗora wurin wanda ya tsaya yana laga-laga, za a wahala ne kawai. Zaka ga gashi ana da gwamnati an karɓa, amma tafiyar da al'amuran sai ya mana wahala. Saboda mun taɓa samun wannan matsala 2015 zuwa 2019, lokacin da Saraki yake shugabantar wannan gidan. Ba ƙaramin rigingimu aka samu ba. Gwamnati mu na yanzu da ƙyar Muhammadu Buhari yake samu budget wannan a sa mishi hannu ya wuce, saboda an samu 'yan majalisu 'yan adawa. So kada mu yi mistake mu sake kawo 'yan adawa wuri ya zo ya rikice. Ko kuma idan muka koma lokacin Obasanjo, sai da aka yi shugabannin Senate, Senate presidents guda biyar, saboda tsabar rashin yarjejeniya da rashin haɗin kai da kuma rashin fahimtar juna, gidan ya zama yadda kasan gidan wasa. To irin wannan sai mu yi avoiding nashi, sai mu duba stability da muka samu daga 2019 zuwa 2023. Su wa suka kawo stability nan? Wayanda suka kawo su ne shugabancin shi Distinguished Senator Ahmed Lawan da kuma waɗanda suka taimaka mishi kamar su Distinguished Senator Barau Jibrin. Kuma shi Barau Jibrin ɗin nan shi yake riƙe da kwamiti da ake kira appropriation, wato a nan ake sarrafa dukkan tattalin arzikin ƙasa da kuma yadda ake aiwatar da su ta harkan tafiyar da project da gwamnati take sanyi. Kaga duk wani aiki kenan da aka yi Ya sani, ya san yadda suke.
Ya sani.
Kuma ba yadda za a yi, duk wani senator a constituency yana da aiki da zai yi, duk wani agency na gwamnati akwai aiki da suke yi, duk wani ministry akwai aiki da suke. To duk ya iya connecting da ministries, ya san yadda yake harka da presidency, ya san yadda yake harka da abokan abun nan aikin shi, wato su sanatoci da sauransu. So irin waɗannan wanda suka jajirce su ya kamata a samu a ɗora a nan. Sannan kuma idan ka sake duba, zaka gani sashe da suka fi kawo ƙuri'a kullum ya kamata a riƙa kyautatawa a tsarin demokaradiyya. Don harkar demokaradiyya ba harka ne na cewa wai kawai domin ana da wasu ɓangare da sauransu shikenan, ko da sun faɗi zaɓe a sake jawo su kuma a kawo su. A wannan ba amfanin demokaradiyya kenan. Kawai a zama fati ɗaya, a raba kujeru, shikenan, a riƙa raba, a ce wannan suka shekara 2 a ɗauko a ba wannan, a daina maganar zaɓe, a daina kashe biliyoyi 400 a je a INEC. Amma in dai aka ce za a kashe kuɗi a je INEC a yi zaɓe, so dole ne waɗanda suka ci zaɓe su mori cin zaɓe. Su waye suka ci zaɓe? Su ne waɗanda suka fi kawo ƙuri'a. Wato arewa mafi yammacin Najeriya sun kawo ƙuri'a sama da ƙuri'u ma da arewa da kudu maso yammacin Najeriya suka kawo, wa inda shi shugaba Asiwaju ya fito kenan. Sannan kuma Kano particularly, duk ƙuri'u da muke samu a arewa, mafi aksarin ƙuri'un daga Kano suke fitowa. Kano bata taɓa yin komai mai ƙarfi tun da aka kafa Najeriya a zaɓe ba, tun Salisu Buhari da wannan Gali Umar na Banda su wa'annan babu wani babba da ya samu.
Na'am, Gali Umar.
Kuma sun su ba wanda suka fi riƙe mana adalci, suka fi ƙoƙari, suka kafa APC, suka riƙa bin APC a yi da daɗi da ba daɗi, suka yi ta yi Muhammadu Buhari har aka zo aka samu gwamnati nan, kuma ba su daina yi ba har yanzu. Sannan a nan ɗin yanzu gashi an samu Kwankwasiya sun taso, sun zo sun ƙwace mana Kano, sun ƙwace sanatoci guda biyu, sun ƙwace reps guda 18. Amma Allah ya taimaka mana, akwai ɗanmu guda ɗaya wanda ya yi amana, wanda ya fito ya haske, wanda ya yi nasara akan su Kwankwasiyan, ya ci zaɓe. Kuma duk Najeriya babu sanato da ya kai shi ranking, babu wanda ya kai shi cancanta, sannan kuma babu sanata da ya kawo ƙuri'u da ya kawo ƙuri'u 220,000.
Ya fi ƙuri'u so biyu, ya ninka ƙuri'un so biyu da ƙuri'u da muka samu a South East gefen Inyamurai so biyu gaba ɗayansu ba, duk yankinsu gaba ɗaya, shi kaɗai ƙuri'u da ya kawo. Su ga irin wannan su ya kamata a ba, saboda gobe idan aka dawo 2027 muka ce mun zo mu yi zaɓe, muna da wanda muka sani zai iya tabbatar da cewa zai kawo mana ƙuri'un North West gabaki ɗaya, wanda kuma mun sani cewa ko mun ki ko mun so, tafiyar Kwankwasiya tafiya ce ba ta wasa ba. Idan muka yi saki, za su iya ƙwace mana gida, ba ma kawai Kano ba, sai su shiga sauran jihohi da suke kusa da su gaba ɗaya su ƙwace, kuma wa'annan jihohin su ne gatan APC. So dole sai mun kafa mutum namu guda ɗaya mai ƙarfi wanda ya fahimci yadda siyasa take tafiya, kuma ya fahimci yadda National Assembly take tafiya, kuma wanda zai ba da haɗin kai wa shugaban ƙasa ba tare da an samu rigingimu da ta da zaune tsaye da kuma rashin yarjejeniya irin ko kuma ce yarjejeniya sauran kwaɓe-kwaɓe da aka yi ta samu da zaɓe da yadda muka ta samu ba based on experience. Duk waɗannan dole sai mun tabbatar da cewa wanda yake wurin wanda za mu iya moruwa da tafiyan shi ne. Shi ya mu muke gani a ba Barau Jibrin, ba maganan wani maganan addini waye waye da sauransu, cancanta ya kamata mu duba a wannan, kar mu je mu yi mistake.
Honorable, idan ka yi batun maganan shi Honorable Barau Jibrin Maliya, mu leka majalisa mu ga irin rawar da ya taka a majalisa a lokacin da yake tashi yana ba da kudurori tare da kuma mu'amalansa da mutane.
Eh to, kaga da yake yana, idan ka dubi history shi, 1999 ya shigo jam'iyyar majalisa, ya zo ya reps. A reps din aka sake ɗora shi the same committee, ya yi chairman na appropriation. Ba komai ba saboda abin da ya karanta harka ne na tsarrafa kuɗi da tsarrafa budget da tafiyar da irin wannan al'amura.
Da kuma kwarewarsa.
Da ya kware a wannan. Yana fita daga nan ya koma ya je fara aiki a wato jihar Kano. Aka bashi ya yi chairman na committee na investment da kuma property development na Kano, duk dai wannan harkan. Daga nan aka bashi commissioner na science and technology, duk wannan harkan. Ya sake chairing wani abun da ake kira Kano Business Investment Forum, duk wannan dai abun da ya shafi harkan kasuwanci. Ya yi kasuwancin shi. Daga nan ya sake dawowa senata. Yana dawowa senata ya yi ƙoƙari, aka bashi chairman House Committee on Petroleum Downstream. Ya taka rawar gani da ya more, ya yi ƙoƙari, mutane suka ga kokarinsa, aka ce kai a ɗauke shi a bashi TETFund, harkan education. Aka bashi chairman Senate Committee on TETFund. Ya tafiyar da wannan al'amura daidai gwargwado, wanda aka ga cewa ƙwarewan shi akan harkan tsarrafa tsarin tafiyar da wato dukiyan ƙasa ya fi dacewa a bashi ma gaba ɗaya appropriation na ƙasa. Shine ya riƙe chairman House Committee on chairman Senate Committee on Appropriation, wanda har yanzu shine wannan kujerar nashi. Kuma duk mutumin da yake riƙe da wannan, kamar yadda na gaya maka ɗazu, zaka samu yana harka da duk wani senator, yana harka da duk wani memba na dan majalisa, yana harka da duk wani shugaban kasa, yana harka da mataimakin shugaban kasa, yana harka da SGF, yana harka da State of Civil Service, yana harka da duk gaba ɗaya DGs da MDs da ESs, duk gaba ɗaya na parastatals Najeriya yana da harka da su. Idan har zai yi wannan abun na shekara 4, baka ji wani rigima ba, baka ji wasu hayaniya ba, baka ji EFCC su National Assembly ba, baka ji ana maganar budget padding ba, baka ji irin wannan hayaniyan ba duka gaba ɗaya, to ka tabbatar da cewa an samu mutum wanda ya iya tafiyar da al'amuransa cikin ruwan sanyi, cikin lumana, cikin kyautatawa, cikin adalci, ba tare da ya kuntata ma wasu saboda wasu ba. Ba za ka ji shi yana yawan surutai, yana fita kamar yadda sauran suke ba, sun yi abu su fita su bata wannan, a tona ma wannan asiri. An tafiyar da gwamnati cikin natsuwa. Irin wannan shi ya cancanci shugabancin wannan gidan, saboda ya taimaka wa ci gaban da kuma cin nasarar gwamnati da muka wahala kafin muka kafa na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan muka yi mistake muka ɗauko wani daban wanda bai san irin wannan abubuwa ba, za a iya kawo mana tarzoma ne. Mu zo gashi an kafa gwamnati, ga matsaloli da muke da shi a waje, ga matsaloli a kotu, ga matsaloli ta ko'ina, sannan kuma mu ma cikin gidan mu zo mu zama mun kawo kanmu abin nan. Shi yasa mu muke gani shi Senator Barau Jibrin babu wanda ya fi shi dacewa a halin yanzu da ya zama shugaban Senate na Najeriya, wato Senate President.
Na'am, to amma ya karɓuwansa a wajen 'yan uwansa, musamman ma tare da sauran al'umma, kana ganin cewar zai iya yin tasiri?
Tab, ai sosai ma kuwa, wallahi na gaya maka. Saboda me? Saboda ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suke tafiyarsa sosai. Ni nake coordinating strategic campaign nashi baki ɗaya a halin yanzu. Ko jiya ɗin nan sai da na yi magana da sanatoci guda biyu daga can gefen Inyamuran, wanda suka gaya mini ba sa son Orji Uzor Kalu, don Allah suna so su gan shi. Sanatoci yanzu daga wannan gefen wanda suka nuna suna da interest akan shi su uku, kuma dama sanatoci shida ne ma suke da shi. Wa'annan guda biyu na farko da suka mun magana ɗin nan, yan ma Labour Party.
So ka fara ganin irin wannan, banda sauran sanatoci da yawa da suka shigo, banda waɗanda suke wuri, banda waɗanda suka san shi saboda wani harka ɗaya ko biyu ko uku a tsari. Kowa ya san shi da adalci da riƙon amana. Duk mutumin da zai buge Kwankwasiya a Kano a halin da ake ciki a Kano ɗin nan, to wallahi ka rabu da shi. Ba ƙaramin jajirtacce ba ne, ba ƙaramin mutum ne wanda ya riƙe jama'arsa ba. Ka duba local government nawa ne a ƙarƙashin sa, gabaki ɗaya sai da ya kaɗe Kwankwasiya ya kawo. Sannan kuma ba shi kaɗai ya kawo ba, ya kawo 'yan majalisar su na jiha, ya kawo na 'yan majalisar su tarayya. Nan ne kaɗai APC ta ci zaɓe. So ka duba ka gani, duk mutumin da ya yi wannan, to wallahi ya iya tafiyar da al'amura da mutane. Shi yasa zaka ga dukkansu su kansu 'yan kuɗin sun fi son shi ya karɓi shugabancin Senate din akan masu 'yan wasu party ma daban. Sun fi ganin shi zai iya musu adalci sama da waɗanda ake tunani wanda suka fito daga cikin wanda suka tsaye da kansu takara. Don yanzu idan ka koma ta gefen, misali ta gefen shi Orji Uzor Kalu, yawancin Inyamurai ba su amince ma da shi ba, ba ma sa so. Su wa'annan Ohanaeze da kai magana, in ka tambaye su wa suke so, wani daban suke so, ba shi ba.
Ba shi ba.
Similarly, idan ka koma ta gefen su Akpabio, ba sa san shi. Dukansu gaba ki da hankalinsu ya fi so mulkin ya koma wanda zai musu adalci, wanda ya fi cancanta, wanda ya fi dacewa.
Kuma shine da abin da ake nema.
Kuma Barau Jibrin ɗin nan ne ya fi dacewa. In ka ga yadda sanatocin nan suke bin shi, suke neman shi, wallahi za ka yi mamaki. Saboda haka yana tare da nasara sosai, tafiyan tana haske sosai. Kuma mutum ne wanda mun ɗauko shi ba wai wai domin ɓangaranci ko kuma wani abu ba, ya cancanta ne, ya cancanta sosai ya riƙe wannan. Kuma wallahi ba zai ci amanar mutane ba. Wannan shine abin da ya sa ka ga mu muke ƙoƙari muke promoting nashi.
To idan Allah ya bashi nasara, menene hasashen da kake ganin cewa zai iya kawo ƙasar nan ci gaba duk da waɗannan ababe da kai shimfiɗa da su?
Eh to, banda wato idan ka dubi tsarin gwamnatin Asiwaju, ya yi alkawari akan zai fara duba tattalin arzikin Najeriya. Tattalin arzikin Najeriya nan shine babban matsala da muke da shi. Kuma idan ka dubi tsarin wato manifeston shi wanda ake kira da New Hope, a cikin wannan gaba ɗaya ya fi fito da yadda zai tsarrafa tafiyar da al'amuran da zai farkar, wato zai farkar da tattalin arzikin Najeriya kuma ya kawo mana tsaro. So waɗannan abubuwa, ya fi son mutumin da ya fi sanin harkan tsarrafa kuɗaɗe da kuma tafiyar da harkan economy da harkan kasuwanci a wannan gidan.
Tunda shi ma dama ɗan kasuwa ne.
Shi ma ɗan kasuwa ne. So kaga wannan an samu abin da zan ce dacewa kenan sosai, sun daidaita akan tafiyan su tare na farko.
Daidaito.
Na biyu kuma, kamar yanzu misali mu a arewacin Najeriya akwai alƙawaruruwa guda 17 da Asiwaju ya mana. So kaga irin wannan abubuwa mu muna ga kamar cewa zai yi ƙoƙari ya kare mana wannan hakkin. Shi Sanato Barau Jibrin zai ƙoƙari ya tabbatar da cewa wayannan abubuwa sun tafi, wayannan alƙawaruruwa guda 17 da ya yi wasu a speeches nashi, wasu kuma ya rubuta a manifesto. Clearly wayannan abubuwa ne wanda muke gani idan muka samu wanda mu muke controlling majalisa, misali a ce majalisar dattabai inda ake da kima da mutunci, wannan zai iya taimaka mana sosai mu samu ci gaba a Najeriya da ma yankin mu arewacin Najeriya. Na uku kuma shine zai taimaka mana mu ci zaɓe a 2027.
Ta yaya?
Saboda wannan 2027, idan muka sami Sanato Barau Jibrin, misali in baka misali, muna da Senate President a Kano, sannan muna da Kwankwasiya gwamna a Kano. Ko taro fa aka je, in baka dan kankanin misali kenan, taro wannan idan aka je, in Senate President ya zo, gwamna ya zo, waye babba?
Senate President.
To kaga mu muke shugabantan Kano. So wannan kada ya isa na farko. Na biyu kuma, mutum ne wanda hannun shi a buɗe yake, kofan shi a buɗe yake, ya yarda da kowa, yana karɓan kowa, zai iya riƙe mana jama'an mu na APC. Zai ma sa waɗanda suka cire hulunan APC suka sa jajayen hula suka tafi Kwankwasiya su cire su dawo. Zai sa duk wanda kaga suka kona tsintsiyar nan suka tafi, za su sa sayo sabon tsintsiya, su cire jan hula su ajiye su dawo, za ka gani. So irin waɗannan muke buƙata, saboda ba ma so Asiwaju ya shekara 4 kawai da yardan Allah, muna so ya shekara 8, saboda ci gaba da ya kawo wa Legas ɗin nan shekara 8 ya ci kawo ci gaban. Idan ba mu kawo tsari da ya tabbatar da zama ya zama shugaban Najeriya wato na shekara 8 ba a jere ba tare da an samu matsala ba, za a iya yi a yi tangal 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 a zo a sake rikicewa. Mu ko ba ma son wannan. So ya za mu shine mu riƙe base namu. Arewa maso yammacin Najeriya ita ce ginshikin APC, ita ce ta ci gaba take ta kawo ƙuri'u APC ta zama take da gwamnati yanzu a hannu. Saboda haka ita kanta ta cancanci a bata abin da ya dace, saboda ko da ka koma misali a ce kudu maso yammacin Najeriya, ai kusan su sun fi ma more ma siyasar Najeriya. Sun yi Obasanjo shekara 8, lokacin Jonathan ne kawai da ya rabuwa ba sa nan. A lokacin Buhari Sun yi mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo, in Allah da shekara 8. Yanzu kuma sun karɓi namba ɗaya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, in Allah ya ba su ƙara shekara 8. Kaga idan ka jera wannan, su kaɗai kawai a demokaradiyya da aka yi na shekara 24, suna da shekara 16. Duka wannan kaga ai ba a ce wani abu ba. So Kano da kuma wato arewacin Najeriya da suke ta yawan kawo ƙuri'un, su me suka yi a wannan shekaru banda shekara 8 da shi shugaba Muhammadu Buhari ya yi da kuma shekara 2 da ɗan kaɗan da yan kai da shugaba Yar'Adua ya yi? So kaga to menene namba uku? Idan muka tambaye, namba ne na uku muke nema, menene a ciki? Dan yanzu idan ka koma zaka gani a gwamnatin da muke da ita yanzu, namba na biyu wato Osinbajo ya zo daga Lagos. Sannan namba na huɗu, Femi Gbajabiamila, ya zo daga Lagos. Dukansu daga jiha ɗaya, ba a yi wani complain ba. To saboda haka idan ka duba, mu ma mun cancanci at least a bamu na biyu da na uku a arewacin Najeriya, saboda mu muka kawo ƙuri'u, kashi 63.5 na ƙuri'u da suka kawo shugabancin Asiwaju daga arewacin Najeriya suka fito. Kashi 63.5, ƙuri'u miliyan 5 da dubu 300. Gaba ɗaya a kudu ƙuri'u da ya samu miliyan 3 ne da dubu 200. Kaga ya cancanci a bamu na biyu da na uku at least. Sauran kujerun kamar speaker za a iya tura shi ta can gefen, su SGF duk za a iya tura shi ta can gefen, amma wa'annan manya-manyan kujerun ya kamata a ce arewacin Najeriya take da su.
Na'am, to wannan haka ke, honorable. A daidai wannan gaba din zamu je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattauna na mu take kasance tare da Honorable Adamu Garba, wanda yake kun ji irin ababen da muka tattauna, musamman ma wato siyasar 2023 da irin ƙurar da ta bari da irin ababen da suka taso da kuma ababen da suka zo su rikita rikitan da ya mamaye wato majalisa ta 10 da irin wasu mutanen da ake hasashen cewar suna gaba gaba wajen neman ita wannan kujera. Kun ji irin hujjoji da shi Honorable Adamu Garba ya kawo na ganin cewar akwai cancanta na cewar Barau Jibrin Maliya a bashi wannan dama din, kasancewar ita arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabashin ƙasar nan, idan aka yi la'akari za mu ga cewar a wato can kudu sun kawo shugaban ƙasa, shi kuma arewa maso gabas sun kawo wato mataimaki, ita kuma arewa maso yamma ita ne ake ganin cewar uwa uba, wanda take ganin cewar gaba gaba wajen kawo wato ƙuri'u mafi yawa, wanda ake ganin cewar kuma bai kamata a ce an ƙara barinta a baya ba. Da waɗannan ababe idan muka dawo a shirin zai ƙara ɗaura, amma yanzu kan bari mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗaura, dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji shirin da muka ɗauko shi tun farko tare da tattauna wasu muhimman batutuwa, musamman ma a ƙarshen shirin, a ƙarshen tattauna namu da kafin mu tafi hutar bin lokaci, kun ji irin yadda muka magana akan rikita-rikita da irin ababen da suka dabaibaye wato majalisa ta 10. Shirin da ya karɓi Honorable, wato Honorable Adamu Garba. Ranka da barka da dawowa.
Sosai.
To alhamdulillah, baya ga waɗannan bayanai da kai lissafi a kansu dangane da cancantar shi Honorable Barau Jibrin Maliya da irin gogewarsa da hazaƙarsa da iyawansa da ababen da ake ganin cewa idan ka ɗauka a duk maganganun da kake ta za ka iya cewa babu kowa a gabansa. Waɗannan su ne abin da maganganun ka tabbatar da shi. Mu kalli ya kake hango majalisa ta 10, ya za ta iya kasancewa, musamman ganin cewa akwai 'yan adawa daga jam'iyyu daban-daban da suka dabaibaye ita wannan jam'iyya ɗin, ita wannan majalisa ɗin.
Gaskiya akwai 'yan adawa. Kaga Labour Party suna da senatoci guda shida da za su shigo, sannan SDP suna da sanatoci guda biyu, sannan PDP na da sauran, APC na da majority, mu muke da yawa a nan. So ba wato yanda za wato shari'ar mu yake tafiya a kotu yakan iya zama abun da zai iya influencing abun da zai kasance a 'yan majalisun mu kenan gabaki ɗaya. Saboda idan Suna ba sa nasara, kamar yadda ya nuna ɗazun nan nake gani. Yanzu ma bayan mun dan gama ɗin nan an shiga break, na dan duba na ga da alaman kusan cases nasu guda 14 ma an watsar da su a kotu. So kaga idan ka duba zaka ga wannan zai nuna wasu 'yan Labour Party, ka gane, akan cewa su ai wato suna nan kaman marayu ne a gidan idan har ba su yi tafiya da inda ya dace ba. Kuma mafi aksarin 'yan majalisu na Labour Party, misali sanatoci na Labour Party, mafi aksarin su 'yan APC ne suka je primaries suka samu matsala, suka koma Labour Party, suka ci zaɓe, suka shigo. So kaga da alama za su iya tafiya da mu idan muka samu shugaba wanda zai iya tafiyar da su cikin kwanciyar hankali da natsuwa, kuma wanda zai riƙe musu amana, zai tafiyar da su cikin mutuncinsu. Shine so kaga yana ɗaya daga cikin abun da ya sa ma mu muke promoting shi Sanato Barau Jibrin Maliya akan ya karɓi shugabancin wannan Senate din, ya tafiyar da al'amuran, saboda shi kaɗai zai iya irin wa'annan abubuwa a cikin waɗanda suka nuna suna buƙata su zamanto shugabannin sanatocin Najeriya. Shi kaɗai ne zai iya wannan, saboda idan ka duba in suka faɗi zaɓe, shi Peter Obi shugabansu ba wai mutum ne wanda ya yarda ma da a tara mutane a riƙe su ba. Shi kan shi kawai ke gani, tafiyan mutum ɗaya yake tafiya, shi kaɗai gayya ne a duk abin da yake. To saboda haka dukansu sun ci zaɓe ne saboda guguwa. Wasu su daga cikinsu akwai wanda ya gaya mini ya ce ya ci zaɓe ko ₦100,000 bai kashe batun da aka fara kamfen. Kawai guguwa ce, mutane kawai su ta dangalawa Labour Party. So abin da ya faru kenan. So irin wa'annan sun shigo, so dukansu za su shigo su zama marayu. Na farko ba sai na tsarin yake ba, na biyu kuma ba su da uba a sama, tunda ba wani tsari, ba su kuma da uwa a gindin murhu. So kaga ba su da hanya sai dai su bi mu. Amma idan muka kirkiro da tsari da muka ba su darajarsu da mutuncinsu kuma muka tafi da su. Shi yasa muke son shugabanci na gari. Idan aka samu haka, za a samu wato lumana da kuma tafiyar da gwamnati yadda ya dace. Ranar da aka rantsar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ranar 29 ga watan Mayu ba cikin mai zuwa, ana rantsar da shi a ranar zai fara aiki. Bayan ya fara aiki, ana rantsar da National Assembly a ranar za su fara taimaka mishi a yadda za ta tafiyar da al'amuran ƙasa, ba tare da an fara samun wasu har tarzoma, wasu na jayayya ta nan, wasu camp ɗin nan sun koma can suna adawa da wannan camp ɗin. Shine duk ƙoƙari abin da muke so. Shi yasa muke gani party ta yi dubiya akan tafiyar da gwamnatin nan cikin lumana da natsuwa, ta zaɓi wanda zai iya riƙe mana wannan gidan, kuma ya riƙe mana zone nashi, kuma ya fi kowa cancanta kamar shi Senator Barau Jibrin Maliya.
Na'am. To a kana ganin cewa za a iya samun irin rikita-rikitan da aka samu a shekara ta 2000 da musamman a assembly, wato ita majalisa ta takwas da kuma majalisa ta bakwai, an ta samu hayaniya da harigido wanda ma aka ta kai ga za a iya dakuwa ma a majalisa ɗin gaba ɗaya? Shin kana hango irin waɗannan ababe a majalisa ta
10? Gaskiya bana hangowa, especially idan ka duba zaka ga wayanda suka kawo mana tarzoma a majalisa na takwas yan PDP ne da suka shigo cikin lokacin aka shigo aka yi maja aka kafa gwamnati. Yanda aka tsara za a yi majalisa, suka juya daga baya suka yi ya aka yi suka ƙwace gidan. Suna kwacewa sai suka fara PDP ci a cikin APC. To shine fa sai aka samu wannan rigima, aka yi ta jayayya, saboda duk wani abu da ya zo idan babu nasu a ciki, kasan sha'anin PDP, in dai babu kaso ba aiki, ka gane? So idan President Muhammadu Buhari ya turo budget, idan suka ga abin da suka sa an yanke, su ma zai su yanke su komar, sai dai an ba su rabon su. To shine aka yi ta rigingimun nan. Amma yanzu babu su, yawancin su sun tafi. Su waye ne? Su Saraki ne, duk ba sa nan. Su da sauran dai sanatocin idan ka duba duka gaba da yanzu ba sa nan, duk sun fafaɗi zaɓe, wasu sun tattafi, ba sa nan. A cikin su wanda ya rage da mu kuma ya riƙe amana kuma ya zama shi a APC ma kusan yanzu uba ne, jigo ne, abun alfahari ne, shine Wamakko. Don yana daga cikin wanda ya taimaka mana ya faɗa da su, do ya zo tare da su. Kuma yanzu na ce maka uba ne kuma jigo ne kuma abun alfahari ne. Kaga abin da ya Sokoto, don abin da ya yi a Sokoto kusan ya fi ma abin da ya faru a Kano, amma ba a tallatawa da yake wato shi ba mutum ne mai yawan bayanai ba haka da sauransu. Amma abin da ya Sokoto ya ba mu kowa mamaki. To irin wayannan, ka gane, su ake so a tafi da su, ba mutane wayanda za su fito misali a zo ana ta jayayya da wasu ta da zaune tsaye da wanda su kansu ma a cikin gida kansu ba ma haɗe yake ba. Yanzu magana nake gaya maka ta gefen wato Kudu maso gabacin Najeriya ta gefen Inyamurai. Rigima suke tsakanin shi ɗayan da yake takara, kasan su biyu ne ko su uku ne suka fito takara, su kansu su uku sun ƙi yadda. Ka gane su, wannan yana faɗa da wannan, wannan bai da wannan, wannan ya ce wannan ba shi ba ne, wannan haka suke ta tafiya. To ba za mu so irin wannan ba, saboda haka ya faru a lokacin Obasanjo. Aka zaɓi Adolphus Wabara, wasu suka haɗa kai su Evans Owere suka ture shi, shi Evans Owere ɗin ya hau, su Evans Owere suka sake haɗa baki suka tu da Okadigbo, aka ture Okadigbo ya hau, aka sake rigingimu aka ture Pius Anyim Pius ya hau, aka sake rigingimu aka ture Ken Nnamani ya zo. Ba ma bukatan irin wannan. Ya kamata mu samu abin da ake kira policy consistency, ya kasance duk abin da aka tsara za a tafiyar da shi cikin lokaci kuma yadda ya dace, saboda talakawan Najeriya su amfana da tafiyar da gwamnati. Bai dace a ce an tsaya a Abuja ana siyasan Abuja, talaka na wahala ba. A riga an wahala yanzu. Ya kamata duk siyasa da za a yi yadda za a kyautata wa talaka ne. Shi yasa muke neman gwamnatin da za ta zo a tafiyar da ita cikin natsuwa da tsari da lumana, ba tare da an kawo tarzoma a tafiyar gwamnati ba. Ko babu wanda zai iya dacewa da tafiyan Tinubu kamar Sanato Barau Jibrin Maliya.
Na'am, to wannan haka yake. Ina ganin lokaci da za mu dan leƙa wajen masu kallon mu. Masu kallo, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji ababen da muke tattaunawa, wanda muka ce wato maudu'in namu shine rikita rikitan wato shugabancin majalisa ta 10 da irin ababen da suka dabaibaye ta. A yanzu kam lokaci yayi da za ku shigo cikin shirin domin bayyana na ku ra'ayoyin. Ga dai lambar wayan na aka akwata talabijin ɗinku. Kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin damawa da ku tamkar ana shirin da ku a cikin ɗakin shirye-shirye mu. Shirin da kai tsaye ke zuwa muku. To honorable, barka da dawa. To alhamdulillahi, bayan kayi maganan waɗannan matsaloli da ake ganin cewar da wuya, babu ma abin da ake hasashen cewar ana ganin ma bara a samu wata matsala a cikin majalisa ta 10 ba kamar yadda ake hasashe, kamar yadda ka zayyano. Idan ka dubi tsarin waɗannan majalisu, shin yanzu kenan yana nufin cewar idan har aka ɗauki wannan kujera aka ba shi Sanata Barau Jibrin Maliya kenan shugaba wato to gashi, kafin mu ci gaba bari mu ɗauki kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Tare da fatan zaka dan rage sauta akwati talabijin ɗinka. To gashi wannan kira ɗin mun rasa shi saboda matsala ta sadarwa. Idan aka kira ɗin ake rage sauti akwati talabijin, saboda sai ka saurari kiran ka yana komawa ne wajen ka kafin nan mu kuma ba ma iya sauraron ka. Amma dai da aka dan rage sauti akwati talabijin ɗin za mu iya jin ka insha Allah rabbi. A duk inda kuke kuna iya bugowa, duk inda kuke kuma za ku iya bin ma shafukan mu na sada zumunta, ga mu nan kata kota ina duka ne shafukan sada zumunta. A honorable, idan ka dubi abin da ya shafi ɓangaren majalisa ɗin karan kanta, kenan yana nufin cewar idan aka ɗauki ɓangaren nan na majalisar dattijai aka ba wa ɓangaren shi Barau Jibrin Maliya, shugabancin majalisar wakilai kuma kana nufin ina za a kai shi?
Eh, shugabancin majalisar wakilai za a iya ba da su a kudu. Za a iya bayarwa a kudu, don akwai wanda suka nuna suna da interest, misali ta gefen kudu maso gabashin. Ni gaskiya na ga kamar ba su kawo ƙuri'un da ya kamata a ba su ba, amma inda aka ce dole sai an yi, to akwai wani Ben Kalu na ga indicating interest, akwai wata mace, Maryam Unuwaha, kaga ita idan ma misali irin su suka samu, kaga an samu mace ma kenan a wuri, an sake samun Kirista ce kuma, an sake samun kuma 'yar kudun ce. Ka gane, kuma da yake tana nan kamar matashiya matashiya tana nan kaman so shi kenan sai a bayar. Kaga an raba daidai gurgudo ba tare da an ce an takura su ba. Amma idan aka fitar aka ce misali a fito a yi faɗan a bayyane, kowa ya nema kamar yadda aka saba demokradiyya, nan ma za su iya misali ya ce dan arewa ya ci, ka gane so, amma za a iya ba su wannan misali. Amma na farko ya tafi kudu, na biyu ya kamata arewa, na uku arewacin Najeriya, na huɗu ya tafi kudu, ba laifi ba ne. Kuma kar ka manta, ba wai idan misali an samu senate president a yan gama komai ba ne. Principal officers din guda shida ne cip cip. Akwai shi senate president shi kan shi, akwai deputy shi, deputy zai iya zuwa kudu. Sannan akwai senate leader, shi ma da deputy shi. Sannan akwai chief whip, shi ma da deputy shi. Kaga position ne guda shida, kowane yanki na kasan yakan iya samun wanda zai zo ya karɓa. Eh, ka gane, so ba wai kawai in an ɗauka an ba senate president misali aka ba Barau Jibrin, in Allah yadda, sannan deputy shi ma zai kasance daga arewa ba, haka ba ne. Deputy zai fitowa daga kudu.
Misali, a ce to kai Akpabio zo ka zama deputy, a kai Orji Uzor Kalu zo ka zama deputy, ka gane? Sannan sai a ce waye kuma senate leader? Sai a dubi wani yankin ne ba ba su nan leader ba, sai a nemo sai a bashi. Misali, a je gefen ƙasashen inda shugaban kasa ya fito, ko a ce shi ma a ɗauko, kai zo ka zama senate leader, kai kuma samu zama deputy shi, kai zama chief whip, kai zama deputy shi. Kaga kowane yanki na Najeriya an musu adalci kuma suna kan teburin magana, ana iya zantarwa da su kowane lokaci. Shi senate president babu abin da zai sai tare da su. Su kaga ba wai ya nuna an yanke bane ko an ɗauki kujeran an ba mutum da sai abin da ya na kama karya. A'a, yana tare da mutane da za su tafi, kuma duk wannan mutanen za su iya fitowa daga wannan yankuna da ya kamata a ce kowa ya samu. Amma shugabancin ne ya kamata a samu shugaba wanda yake da cancantan da zai iya riƙe kowa ba tare da wani daga cikin gidan ya tashi ya ce zai wasu adawa ko kuma su kirkiro da wasu camp, ya zama ana da gida guda. Ba ya ce gashi gidan yana nan guda ba, amma kuma a rarrabe, wayannan sun yi camp nasu na gefen nan, tsofaffin gwamnoni sun ce muna da group namu, a'a, tsofaffin yan majalisu na da sun ce muna da group namu, sababbi sun zo sun ce suna da group nasu, kowa na ta nashi rigingimu. Haka sai a kasa samun coordination da za a tafiyar da gwamnati yadda ya dace da talaka zai muri wahala da ya sha a demokradiyya da muka ga cewa idan muka yi yana kawo mana ci gaba. Amma idan ba haka aka yi ba, aka bari wannan rigingimin suka zo, talaka ne zai wahala. Su suna nan Abuja, wata na karewa suna samun abun da suka samu, tattalin arzikin kasa na taruwa, suna ɗiba su raba yadda suke so. Sannan talaka na wahala, saboda in ba a sa hannu ba, in ba a bi tsarin doka ba, ba yadda za a yi talaka ya samu ayyukan da yake buƙata. To irin wa'annan su ne abubuwa da muke
To masu kallo, ga dai lambar wayan aka akwata talabijin ɗin ku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye da ba da taku gudumawar ku. A honorable, idan muka dubi majalisa, kusan wannan shine tambaya na ƙarshe a cikin wannan a ɓarayi kafin nan mu koma wani ɓangaren kuma daban. Idan ka dubi majalisu, sau da dama ana sai ka ji ana cewa majalisa ta zama 'yar anshin shata. Menene ake nufi da batun maganar cewa majalisa ta zama anshin shatan shugaban kasa, sai abin da gwamnatin tarayya take so kawai da zaran ya zo gaban su kawai shi kenan za su iya ba da shi? To bari mu ɗauki kira akan wannan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah Kamis Hussein Adam ne daga Ikeja.
To barka da shigowa mutanen jihar Lagos, ina gudumawarka a cikin abin da muke tattaunawa?
To gaskiya bako ya yi bayanai sosai, kuma ni gaskiya na gamsu da bayanan da ya yi. Domin gaskiya Barau Jibrin yana da duk wata kamala da cancanta da ya kamata a ce ya samu wannan gurbi da yake nema. To fata a nan dai gaskiya kyakkyawan zaton da muke yi masa, Allah ya sa idan ya samu ya yi fiye da ma abin da muke tunani. Don gaskiya mutum ne tsayayye, jajirtacce, akwai shaidu da yawa a kansa. To muna masa fatan Allah ya sa ya kai ga wannan gurbi da yake nema. Don gaskiya ya cancanta 100%, muna goyon bayan haka. To na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya mutanen Lagos. To idan muka dubi anshin shata da ake ta magana, akwai zarge-zarge, shin kana ganin cewar ita ma wannan majalisa ta 10 za ta zama anshin shata kamar yadda ake ta zargi?
Eh, to shi yasa mu muke gudu ma kada a zaba mana irin wanda suke buƙata su nuna wa duniya kan cewa su bayan anshin shata bane. Ko da abu yana kan tsari, yana kan doka, yana cikin abun da ya kamata a yi, saboda su nuna wa mutane su bayan shata bane, su fito suna ta mutane surutai, suna ta masifa, suna ta kushe-kushe. Irin waɗannan su muke gudu kar a samu a cikin wannan gida. A samu mutane waɗanda suka san tafiyar da harkar mulki da shugabanci, wanda idan aka zo da tsarin doka sun san da cewa ya kamata su bi. Idan aka karye doka sun san yadda za su bi su nuna akan dokan ba daidai ba ne, ya kamata a kuma gyarawa. Kada ka manta, ko akan kundin tsarin mulki da aka gyara na INEC, an yi ta back and forth tsakanin shi gwamnatin tarayya da kuma majalisa. A turo ya zo wurin su Ahmed Lawan su duba su nasu bayanan, a sake koma shugaban kasa, shugaban kasa ya nashi, a sake dawowa, har aka samu aka yi passing wannan cikin doka ba tare da an tada wani rigima ba. Da ɗan hayaniya ne shugaban Senate, da za ka ji ya fito, shugaban kasa yana so ya bata mana siyasa, ya yi kaza, ya yi kaza, za ka yi ta jin press conference. Ba ma bukatan irin wannan, muna bukatan abun da zai amfani talaka da wuri cikin hanzari.
To ga ma kiran ya samu katsewa. Na'am.
Ai da ka ɗauka ba.
Eh, ya katse ne.
Ka gane? So irin wa'annan su muke buƙata, wanda suka san ya mulki yake, ya girma yake, ya tsari yake. Yanzu ka duba kamar tsari da aka fitar wanda ya bamu dama muke tona mai yanzu a arewacin Najeriya, wannan ana kiran shi Petroleum Industrial Act. Wannan act din tun 1999 aka fara magana a kai, tun lokacin da Obasanjo ya hau.
A yi ta rigingimu a faɗi ba a zo a yi ba. Amma kaga lokacin da shi wannan Ahmed Lawan suka riƙe wannan wurin da su Sanato Barau Jibrin, an yi ƙoƙari a yi gaba a yi baya a yi gaba tsakanin shugaban ƙasa da majalisu, haka cikin lumana har aka kawo wannan, aka sa hannu, aka mai da shi doka. Yanzu muna da rijiyoyin mai guda nawa a arewacin Najeriya saboda wannan. Baka ji suna ta hayaniya ba. Akwai rashin yardan, akwai yarjejeniya tsakanin su, irin wannan ni ba yarda da kai ba, kai ma, ana ta samun rashin yarjejeniya tsakanin su, akwai shi, ba ai babu ba. Amma sun yi shi cikin lumana, cikin tsari, cikin mutunci, cikin hikima, cikin tafiyan da ya kamata a yi wa talaka aiki, bayan da ya kamata ka fito kana nuna wa mutane kai kafi kowa sani ba. A fito a yi ta irin bayanai, ana ta rigingimu, ana ta tara mutane, ana ta bayanai, ana ta tada zaune tsaye, ana ta protest akan hanya. Duk ba irin waɗannan mutanen muke so su tafi da shi shugaba Asiwaju ba.
Na'am, to bari mu ɗauki kira na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ha?
Ka ɗan rage sauti akwati talabijin ɗinka.
Eh, shi nake magana da kai.
Na'am, to da wa
Ina kallon wani program ne.
Shine da wa muke tare kuma daga ina?
Ok, kana tare da Alhaji Muhammad kuma daga Ibadan, Oyo State.
To mutanen Ibada, ina gudumawar ka? Kaɗan rage sauti akwati talabijin ɗinka.
A lafiya kalau. Ya Ibada, ya sauran jama'a? Ok, ban da talabijin a kusa da naku ne ke magana.
To eh, shi ɗin dai sautin nasa za ka ɗan rage.
Ok, to shi kenan, ba matsala, za a rage.
Yawwa, to.
Nace magana program ɗin gaskiya mun gode ma Allah, alhamdulillah, yadda yake bayani ya yi kyau haka nan, ya kamata a samu shi wannan ɗin wanda yake buƙata a samu a bashi. In Allah ya taimaka ya samu, to mun gode ma Allah. Kuma sannan maganar majalisa da ya ɗauka ya yi magana a kan can inda da aka samu ɗin, shi ma Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Amin ya Allah.
Yawa, sannan kuma bayan haka na ji ya ɗan taɓo Wamakko, Aliyu Magatakarda, a kan ƙoƙarin da ya yi a jihar Sokoto. Lalle ya yi ƙoƙari jihar Sokoto nan, kuma lalle mun ji daɗi don mu Sokotawa ne.
Na'am.
Abin ya yi daidai sosai haka na iya ƙoƙarin da ya saka mishi da alheri, Allah ya taya su riƙo a jihar nan ta Sokoto da kuma Najeriya baki ɗaya.
To amin, muna godiya.
Masha Allah.
To muna godiya, to Allah ya sa. To wannan haka yake. To masu kallon mu, ga dai lambar wayan aka akwata talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da ba da taku gudumawar. Duk da ma dai na ga lokaci yana ta hararo mu, domin nan da minti 5 za mu tattara ina mu ina mu mu ma mu yi gaba. A honorable, idan ka kalli bayanan da suke fitowa a kwanan nan, gwamnatin tarayya ta yi magana, fadar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi magana cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari wajen inganta tsaro a wannan ƙasa ɗin. Mun ji abin da Femi Adesina yake magana, mai magana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya ce wato kusan rashin lafiya ya so ya kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cikas a wajen mulkinsa, amma ya yi ƙoƙari.
E, gaskiyar magana shine idan ka koma tarihin Najeriya kafin APC ta karɓi mulki a shekara 2015, za ka ga cewa matsayi da muke da shi a wannan lokaci da halin yanzu, wallahi an yi ƙoƙari. Yes, akwai matsaloli har yanzu, ba a karasa su gaba ɗaya ce an magance harkar tsaron ba, amma wallahi shugaba Muhammadu Buhari ya yi iya ƙoƙarin da zai yi, wanda ni a nawa tunanin idan ba mu yi nasara ko kuma ba mu murnan zaman shi shugaban ƙasa a halin yanzu ba, nan gaba kaɗan sai mun yi. Saboda a wancan lokacin local government guda 14 suke hannun Boko Haram. Shekau gwamnati ne da shi a Najeriya. Local government guda 14 nan sun kai state uku a kudancin Najeriya faɗi. Kaga wannan kusan shugaban kasa ne, don idan ka je ƙasashen Afirka nan, ƙananan ƙananan ƙasashen nan, kusan kamar shi shugaban kasa ne. Amma yanzu babu. Ina ma Boko Haram suke? Sun kare. Ina Shekau ɗin yake? Ya ƙare. Ina su Albarnawi? Duk sun tafi. Ina su Abukaka da suke taiwa surutai? Duk mun daina mamanta sunayen su ma, ka gane? So duk sun tattafi. Wa ya gama da su? Shugaban Muhammadu Buhari. So an yi ƙoƙari sosai. Yes, mai lokacin rashin lafiyan shi an yi ta gaba da baya da sauransu, amma dai ya yi ina shi ƙoƙarin. Abin da ya rage yanzu yana hannun Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma nashi ƙoƙarin ma ina ga sai ya ninka na Buhari sau 10. Ni a nawa tunanin kenan.
To a ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A gurguje, kai ne kira na ƙarshe.
An lafiya, ya gida?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Suleiman daga Gombe State.
Daga jihar Gombe, ina gudumawarka?
Eh, daga jihar Gombe. To wannan shiri naku shiri ne mai albarka kuma wanda yake wayarwa mutane kai.
Muna godiya.
To ni ina goyon bayan gaskiya Barau Jibrin Maliyan sannan, saboda mutum ne wanda yake da halaka da mutane kyakkyawa.
Na'am.
To yayi, ubangijin Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ƙasar mu ta ci gaba baki ɗaya.
To muna godiya.
Yawwa.
To wannan haka yake. Ta Honorable, barin baka dama domin mika sakonka na ƙarshe ga al'ummar Najeriya.
Sakona na ƙarshe shine wato zuwa ga jam'iyyar mu ta APC da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya, shine mu duba mu tabbatar da cewa mun zaɓi wanda zai iya taimakawa gwamnati da muka wahala aka kafa a tafiyar da ita cikin natsuwa da dacewa, cikin cancanta da gogewa da kuma ƙwarewa, mutum kamar wato shi distinguished Senator Barau Jibril Maliya daga Kano. Wannan shine muke kira a bar shi ya zama shugaban senator na Najeriya a shekara ko kuma ce National Assembly ta 10. Insha Allah.
To masha Allah, masu kallo, duka duka za mu naɗi tabarman shirin a yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin a koda yaushe kamar yadda aka saba, sai kuma bakon nawa Honorable Adamu Garba, wanda yake dan siyasa ne kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amuran da kullum, kuma mamallakin kamfanin na wato IPPS, wato kuma a wato Solution Nigeria Limited. Kun dai ji irin ababen da muka tattauna, tare da fatan waɗanda aka yi kira domin su magana za su kunnen su, waɗanda muka fada kun dai kun ji ababen da muka tattauna a ciki, da kuma ba ku dama domin shigo shirin ku shi kun ba da gudumar ku tare da bayyana goyon bayan ku dangane da abin da shi Honorable yake faɗa. To muna godiya ƙwarai da gaske a gare ku da irin lokacin da kuka bamu da ka tsaya kuka kalli shirin da kuma sakonnin da kuka ta turowa tare da bibiyar mu. Ku ci da kasance tare da gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah Hassan nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.